أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المعيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa magfiratuh. Yau muna ranar 17 ga watan 3, 2021. Muna so mu gabatar da wannan nasiha zuwa ga ɗan uwanmu a addinin Musulunci, babban malami kuma limami na masallacin Dutsen Tanshi, wanda aka fi sani da Dr. Idris Abdulaziz. Mun yanke cewa ya kamata mu yi wannan nasiha ne sakamakon wasu maganganu da ya yi lokacin da yake huɗuba a kan muƙabalar da gwamnatin Kano ta shirya tsakanin Malam Abdul Jabbar da wasu malamai da aka same su suka haɗa kai, waɗanda suka zo daga ɓangarori kamar Tijjaniya da Ƙadiriya da Salafiya da Izala. To, ya yi maganganu a kan 'yan Tijjaniya, ya yi maganganu da suka shafi Malam Abdul Jabbar da ɗalibansa, ya yi maganganu da suka shafi 'yan Ƙadiriya. Sannan mu ma 'yan Shi'a ya yi maganganun da suka shafe mu. To, muna so ne mu ba da amsa akan maganganun da suka shafe mu kai tsaye, wadda ya yi, kuma a bisa ɗabi'a kamar yadda kuka sani mukan danna jawabin mutum ne kafin mu ba shi amsa. To, yau ma ɗin haka ne, amma kafin mu kai ga haka zan so in yi nasiha zuwa ga wannan babban malami. Ina so ya yi amfani da wannan aya ta Alƙur'ani yadda Allah yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal lazina amanu taqullaha, ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, wa ƙulu ƙaulan sadida, ku faɗi maganar da take daidai. Kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ce, ƙaulul haq shine ƙaulan sadida, ku faɗi gaskiya. Idan mun faɗi gaskiya, me zai faru da mu? Yuslih lakum a'malakum, sai Allah ya gyara mana ayyukanmu, wa yaghfir lakum zunubakum, ya kuma yafe mana zunubanmu. Sai Allah ya ce wa man yuti'illaha, duk wanda ya biyayya ga Allah wa rasulahu da manzan Allah ɗin, faqad faza fawzan azima, haƙiƙa ya rabauta da rabo mai girma. Me ake nufi da biyayya ga Allah da manzonsa? Wato duk wanda ya faɗi ƙaulan sadida, ya ji tsoron Allah ya faɗi ƙaulan sadida, to shine ya yi biyayya ga Allah da manzon Allah. To ina masa nasiha da wannan aya ɗin, kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je ga danna jawabin wannan bawan Allah don mu ba shi amsa kamar yadda muka saba. Ya kai mai sauraro, ka taya mu sauraron wannan magana yadda yake cewa.
Hanyar da ake yin ta a yanzu na za a yi muƙabala ba za a yi muƙabala ba. In ka lura, su waye suke so a yi muƙabala, su waye ba su son a yi a ƙungiyoyin nan? Babban waɗanda ba sa son a yi, ban ce duka su amma majoratin su, wallahi wallahi Shi'a ne.
To ya kai mai sauraro, ina fatan ka ji sosai sosai abin da yake cewa.
Waɗanda ba sa so a yi wannan muƙabalan su ne 'yan Shi'a, kuma har ya yi rantsuwa. To sai mu baka amsa da cewa akwai malaman da suka fito fili suka faɗa ma duniya ba sa so a yi wannan muƙabala. Da farko an samu Sheikh Daurawa ya fito ya nuna bai goyi bayan wannan muƙabala ba. Sannan an samu Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya nuna bai goyi bayan wannan muƙabala ba. Sannan an samu Dr. Ahmad BUK ya nuna bai goyi bayan wannan muƙabala da ake so a yi ba. Sannan an samu Sarkin Musulmi, shi ma bai goyi bayan wannan muƙabalar ba. Sannan an samu Sheikh Tahir Uthman Bauchi, shi ma bai goyi bayan yin wannan muƙabala ba. Wadda a duk cikin malaman da na jero ɗin nan ba malamin Shi'a ko guda ɗaya. So in mun kaddara ma da gaske ne a babin kaddarawa cewa 'yan Shi'a ba sa so a yi, to me yasa ka amma me kace duka 'yan Shi'a ne kawai ba sa so a yi, alhali an samu wasu? Sannan a gefe guda sai in ce abin da ka faɗa ɗin akasin abin da yake shine haƙiƙa. Wato abin da yake shine haƙiƙa shine 'yan Shi'a su suna so a yi. Akasinsa kuma shine mai abin da ka faɗa cewa ba sa so a yi. Kuma abin da ya faru ɗin shine 'yan Shi'a suna so a yi ne. Saboda me? Saboda ƙarfin hujjojin da suke ganin yake da shi. To amma abin mamaki sai malamin ya yi upside down. Hadda rantsuwansa cewa 'yan Shi'a ba sa so a yi wannan muƙabala da Malam Abdul Jabbar. Kuma sai ya kawo dalilin 'yan Shi'a na rashin son a yi muƙabala da Malam Abdul Jabbar ɗin, a inda yake cewa,
Kuma me yasa ba su son a yi wannan muƙabala? Sun san an yi wannan muƙabala, consequence ɗinta na Abdul Jabbar, Abdul Jabbar ba zai tsira ba. Kuma
To wai kun ji dalilin da ya sa wai 'yan Shi'a ɗin ba sa so a yi muƙabalan, wai saboda mun san in an yi muƙabalan wai ba zai ci nasara ba. Haka ya ce. Shi tun daga sugura nasa ya kauce, aka zo kubura a kauce, ƙarshe natija shi ma zai zama bauɗaɗɗen abu ne. Wasu sukan zo a matsayin ƙa'ida ta sugura nasu kaga sun yi daidai, a kubura wata ran su yi daidai, a natija ne sai mutum ya kauce. To shi tun daga sugura ya faɗa abin da ba haka ba. Ya yi rantsuwa akan cewa ba ma so, alhali ba haka ba ne. Sai ya zo ya fara kawo dalili cewa me mun san wai ba zai ci nasara ba, don haka shi yasa wai ba ma so. To lallai ba haka ba ne, ba haka ba ne. Mu a ganinmu ma da za a yi da zai ci nasara, don duk aksarin abubuwan da yake faɗan akwai su a littafin. Wannan ne ma ya jawo wasu daga cikin malaman sunna suke zuzzuƙewa. Wannan ne ya jawo wasu daga cikin malaman sunna suke ce ba zai yiwu su tinkare shi ba, sai dai su turo ɗalibansu. Kaga in sun sha kunya ma ɗaya ɗalibansu ne kenan. Saboda haka malam, a daina ƙoƙarin canja haƙiƙa. Malamin ya ci gaba da magana yake cewa,
Kuma shi yana musu aiki, yana musu aiki. Dama su suna da su a wurin su ba duk wani hadisi in ba daga Ahlul Bait ba hadisi ba ne. Zaka su a wurin su dama ba sa regarding din wani Buhari, wani Muslim, wani Tirmidhi, dama su suna condemning din su. To sai aka samo wani wanda shi ma yana fakewa a wancan tarihin an ce duk wanda ba Shi'a ba Ahlus sunna ne. To kaga shi dan Kadiriya ne, kaga kenan a wannan tarihi shi yana cikin me kenan? Ahlus sunna. Sai ya zo kuma yana sukan littafan sunna, wa yake yi wa aiki? Su.
To kun ji wai saboda yana yi mana aiki. Menene aikin? Wai yana cewa waɗannan hadisai da suke littattafan sunna ba su inganta ba. To cewa Wasu hadisai a cikin littattafan sunna ba su inganta ba aiki ne ga 'yan Shi'a. Sai in ce maka a'a, kamar ga dukkan alamu baka fahimci al'amarin ba. Har ya ƙara da cewa wai mu dama a wurinmu duk hadisan da bai zo daga wurin Ahlul Baiti ba bai inganta ba. To da farko dai mu dama ba mu yi da'awan duk abin da yake cikin littafin mu ingantacce ba ne, kuma abin da yake cikin dukkan abin da yake cikin littattafanku kuma bai inganta ba, ba mu taɓa yin wannan da'awan ba. Akwai hadisan da ma suna cikin Bukhari da Muslim da wannan kutubu sitta ɗin wadda mun ɗauke su sun inganta. Akwai kuma hadisan da suna cikin littattafanmu na Shi'a mun ɗauke su ba su inganta ba. Saboda haka shi ingantaccen hadisi ya afku ne a cikin Bukhari ko Kafi, sunan shi ingantacce. Shi kuma ruɓaɓɓen hadisi wadda bai inganta ba, ko ya afku a cikin Kafi ne, sunan shi bai inganta ba. Saboda haka yadda kake gina abun ba haka al'amarin yake ba. Mu ma a cikinmu ana samun malamai su fito su rusa wasu hadisai da suke cikin littattafan namu su ce ba su inganta ba. Kenan sai a ce suna yin aiki ma Ahlus sunna? A'a. Yadda a cikin littattafan Ahlus sunna akwai hadisan da ba su inganta ba, mu ma a namu akwai hadisan da ba su inganta ba. Kuma mukan faɗi ba tare da cewa wai aiki muke yi ma 'yan Ahlus sunna ba. Saboda haka wannan shine al'amarin. Amma malamin nan haka ya buge da jawabi, yana ta maganganu akan abin da ya sani da abin da bai sani ba. Ya ci gaba da cewa,
Kai, hatta lauyan da ya je kotu ɗin, ya je nemi court order ɗin, ya nemi hukuncin kar a yi muƙabala ɗin, ai ɗan Shi'a ne. Ma'aruf ya ɗan Shi'a ne. Kuma da yawun Abdul Jabbar ya yi.
To kun ji wani abun ban mamakin kuma, yadda yake cewa lauyan da ya je ya sa aka janye batun muƙabala ɗan Shi'a ne. Ma'aruf Yakasai wai ɗan Shi'a ne a wurin wannan malamin. To da farko sai mu ce wallahi tallahi mu dai a Shi'anci ba mu san Ma'aruf Yakasai ba. Ma'aruf Yakasai ya kasance lauya na Ganduje lokacin inconclusive. Sannan this time da ya je, ya je ne a matsayin lauya mai zaman kansa. Bai ce yana tare da Ganduje ba, bai ce yana tare da Malam Abdul Jabbar ba. A yayin da Malam Abdul Jabbar yana da nasa lauyoyin kuma baya cikinsu. Amma abin mamaki sai bawan Allah ne ya ce wai wannan lauya ɗin ɗan Shi'a ne. To mu abin da muka sani shine ba ɗan Shi'a ba ne Ma'aruf Yakasai. Sannan waɗanda suka san Ma'aruf Yakasai su ma ba su san shi a Shi'anci ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu sai ce wai abin da shi Ma'aruf Yakasai ɗin ya je ya yi da yawun Malam Abdul Jabbar ya yi. Me dalilinsa? Bari mu saurara mu ji dalilinsa da yake cewa a Ma'aruf Yakasai da yawun Malam Abdul Jabbar ya je ya janye.
Ma'aruf ya ɗan Shi'a ne. Kuma da yawun Abdul Jabbar ya yi, ga dukkan alamu da yawun Abdul Jabbar ya yi.
To kun ji dalilinsa. Dalilinsa shine ga dukkan alamu da yawun Abdul Jabbar ya yi. Wato wasu alamu ne ya gani da sai ga ya kamata bisa wannan alamun da shi ya gani sai ya tabbatar masa da cewa ai da yawun Abdul Jabbar aka yi. To abin da ya faru shine bayan Ma'aruf Yakasai ya je ya nemi gwamnati ta janye wannan abun. To sai kuma muka ga ga lauyoyin Malam Abdul Jabbar su kuma sun zo suna nuna cewa abin da Ma'aruf Yakasai ɗin ya yi ba da yawunsu ba ne, kuma baya ma da hurumi, kuma abin da ma court order ma abin da take nuni daban, abin da Ma'aruf Yakasai ya je nema daban. Kuma wani abun mamaki sai ya zamo yanzu wannan bawan Allah yana nuna cewa shi dai haka ya fahimci abun, Ya fahimci abin da duk mutane ba wanda ya fahimta sai shi. Sannan yana nuna cewa kenan da Ma'aruf Yakasai da Malam Abdul Jabbar suna da wata dama wacce za su iya hana a yi muƙabala ɗin. In Malam Abdul Jabbar yana da wannan damar, me yasa ba zai yi amfani da wannan damar wurin ya cire ainihin takunkumin da aka sa masa ba? Hana shi karatu, kulle mai masallatai da sauransu. To amma malaman nan suna da wata ɗabi'a da ake kira da qalbul haqa'iq. Malami zai kalle ka ya faɗa ma abin da wallahi tallahi ya san ba haka ba ne. Kuma waɗannan malaman sun saba suna yi. Kuma zan buga misali da ɗaya daga cikin malaman, amma shi wannan malamin da zan sanya jawabinsa ku ji a garin Kano yake. Lokacin da Malam Abdul Jabbar ya yi gayyata, sai malamin ya zo ya yi magana a kan gayyatar. Da ya tashi sai ya faɗi abin da ba haka ba. Mu saurari wannan bawan Allah, mu ji yadda yake wannan maganan da bakinsa.
Kuna ganin sanarwar taron da zai yi, abin da bai gayyaci kowa ba sai mutum uku. Kuma abin da zai baka tausayi shine waɗanda ya fara ambata wajen gayyatar su ne Kiristoci. Shi isa muke ta tausayi, muke jin tsoro ba kada ba wata ran mu ga mutum da abu guda mai abin nan nan a wuya ba. Dan idan Shi'ancin fa ya ƙi yiwuwa, Iran ta ƙi kawo taimako fa, in Isra'ila ta kawo taimako fa, za a iya rataye cross ba, tun da dama maitar ta fito fili. Maitar a fili take. Sai ka san sai an zo lokacin da za a ba Kiristanci matsayi kuma an ce an shige shi. To su ya fara gayyata, sannan sai ce yana gayyatar 'yan Shi'a. Sannan yana gayyatar al'ummarsa, manufan hakan haɗin kai.
To ya kai mai sauraro, ka dai ji wannan malami na Izala, yadda yake cewa wai Malam Abdul Jabbar da ya tashi gayyata, farko wai ya fara gayyatar Kirista ne, haka ya ce, wai sai 'yan Shi'a, wai sai mutanensa. Sai ya nuna cewa wai an gayyaci mutane uku ne. To yanzu bari mu sa jawabin Malam Abdul Jabbar mu ji. Shin jama'a uku kawai ya gayyata? Sannan shin da gaske ne ya fara gayyatan Kirista ne? Ko kuma su 'yan izalan ma ya fara gayyata? Oho. Ba tare da mun ɓata lokaci ba, za mu sanya Malam Abdul Jabbar ya faɗi wanda ya gayyata da bakinsa, mu saurare shi.
Ina gayyata 'yan izala, ina gayyata 'yan ɗariƙa, ina gayyata 'yan shi'a, ina gayyata 'yan baruwanmu, ina gayyata har Kirista wanda ya ga yana ƙaunar annaba cikinsu.
Ya mai sauraro, ina fatan ka ji dai yadda ya fara gayyatansa, ko in ce ya buɗe gayyatansa da 'yan izala, da su ya fara gayyata, kuma a ƙarshe ce kai har 'yan Kirista, wato sai ya zamo wadda ya fara gayyatansu an juya abun. Sannan mun ji ya gayyaci mutane aƙalla kashi 5, ba uku kamar yadda ya ce ba, kuma ya fara ne da 'yan izala. So yana da kyau mu dinga yin adalci ma juna, don ka samu saɓani da mutum ka yi ƙoƙari ka mai adalci, ba ka dinga juya abin da yake ba haka ba ka dinga nuna kuma haka ne. Idan ka iya yin adalci ga wadda kake da husuma da shi, to lallai ka zamo gwarzo, ka cika gwarzo. Amma idan ya zamo don mutum ya saɓa da kai, yanzu bari ka juya mai magana, bari ka faɗi abin da ba haka ba a kansa, to wannan yana nuni ne zuwa ga ragwantaka da cewa lallai ba za ka iya ja da shi ba, sai ta hanyar ƙirƙiro maganganu ka yaɓa masa, wadda kuma maganganun da shi bai faɗi haka ba.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da sauraron wannan bawan Allah don ya yi maganganu da yawa a kan mu 'yan Shi'a. Mu saurare shi.
Tun daga gida kai ne za a yi taro, sai ka ce ma ɗanka kar ya yadda ya zo shi, kar ya yadda ya zo wajen taron, in ya zo za ku haɗu da shi. Shikenan aka zo taro, ba ga ɗan uwanka ba, ba ga ɗanka da kana shi zuwa ba. Sai ka tashi ka ce wannan akwai ɗan banzan yaro, yanzu ke zuwa taron nan yayi, za mu haɗu da shi, za mu haɗu da shi, ya ke zuwa taron nan. Da kuma wai hana shi zuwa kai? To abin da ya faru kenan tsakanin Ma'aruf da Abdul Jabbar. Ba sa son muƙabala. Suka je ko suka nemi oda, sai suka wato suka ce kuma su a shirye suke. Kaga wani a yawo da hankalin al'umma, a yawo da hankalin society.
To kun dai ji abin da yake cewa. Wai wannan abin da shi ya tsaya ya tsara yana ganin haka ne. Shi ne kaɗai ya gane haka ɗin. Don ya zuwa yanzu ban ji wani malami ya yi magana irin tasa ba wallahi. Kuma har Abdul Jabbar har ya tsara wannan, har ya yi wayo ma gwamnati. To in har yana da wannan ikon kamar yadda na faɗa a baya, to ya amfani da wannan daman ko khud'a ɗin ya cire ma kansa wannan abin da yake aka ɗora masa. So yana da kyau mu dinga yin adalci. Wannan za ka iya samun saɓani da Malam Abdul Jabbar, amma maganar cewa yanzu tunda kun samu saɓani da shi sai ka masa rashin adalci, wannan bai dace ba. Wannan ko kaɗan bai dace ba. To kuma yadda za ka gano abin nasa akwai nufi dama, don ya buge da sukan mu 'yan Shi'a. Ya ce dama wannan haka halinmu yake da sauransu da sauransu, mu dai ji daga bakinsa.
Ƙarya a wurinsu ba wani nau'i ne na addini. Ƙarya, mutumin kirki ne baya gane ƙarya. Amma waɗannan ƙungiyoyin yawancinsu ƙarya wani part ne of religion, wani ɓangare ne na addini, kai ƙarya don ka cimma manufanka. Ƙarya. Amma ƙarya ba sifan mumini ba ne. Duk wanda yake ƙarya ba mumini ba ne. Amma su suna ƙarya.
To kun ji yadda za ka gano a lallai dama ya nufin ya soke mu. Ya ce wai ƙarya wani ɓangare ne na addininmu, kuma alhali mumini baya ƙarya. To da farko sai in ce ƙarya ba ɓangare ne na addininmu ba, kuma gaskiyarka ne cewa mumini baya ƙarya. Amma akwai yanayin da zai sa ka ɓoye gaskiyar da kake da shi don ka bayyanar da abin da ba gaskiya ba, wadda wannan shi kuma ana kiran shi taƙiyya, ba ƙarya ba. Kuma wannan annabawa da sahabbai sun yi shi saboda su tsiratar da rayukansu. In kana ishara ne zuwa ga taƙiyya, to taƙiyya ba ƙarya ba ne. Bayyanar da ƙarya ne a yayin da kuma mutum yana tattare da gaskiya a zuciyarsa. Saboda haka in wannan kake ishara ba haka ba ne, sai mu ce lallai malam ya sake komawa ya bincika, ƙarya daban, taƙiyya daban. Taƙiyya abu ne mai kyau, ƙarya kuma abu ne wanda yake bai da kyau. Wannan shi ne. Ci gaba da sauraron sa.
Suke kirkiro hadisai na ƙarya su kuma lafta ma Ahlus sunna don cimma wata manufa ta ɓoye.
To kun ji abin ta kai ga har da ƙage da ƙire, cewa mu wai 'yan Shi'a muna ƙirƙiro ƙarya da hadisan ƙarya muna laftawa ma Ahlus sunna. Kana so ka ce dukkan hadisan da ba su inganta ba 'yan Shi'a suka ƙirƙiro? Idan ka duba riwayoyi naku za ka ga da gaske ne akwai riwayoyin Shi'a, wannan haka ne. Amma aksari riwayoyin Shi'an da ku kuke karɓa su ne riwayoyin da suka inganta. Sai ka ji an ce fulan saduqun walakinnahu shi'i. Za ga wani mai gaskiya ne amma ɗan Shi'a ne, ko kuma lakinnahu rafidi, sai a ce barafide ne amma saduqun.
Ga sunan nan kaca-kaca saɓanin abin da kai kake faɗa. Saboda haka Allah gafarta malam, zai yi kyau a dinga yin adalci ma juna, a dinga yin adalci ma juna, domin abubuwan da ka zo ka faɗa wasu mun sani ba haka ba ne wadda ka faɗa akan wasu 'yan ɗariƙan. To amma suna da baki, za kuma su zo su kare kansu. Amma mu abin da ya fi shafan mu kai tsaye shine muke cewa lallai wannan al'amari ba haka yake ba. Ci gaba da sauraronsa.
Wato har ma akwai wani tunanin da za ka yi cewa cin mutuncin da Abdul Jabbar ya yi wa manzon Allah har ma akan gaskiya yake, ko har ma yana da wata gaskiya ko? To amma shi din me yasa yake kakkauce muƙabala ma kai? Me yasa tuntun yake kauce mata? Shi bai san ƙarya yake yi ba ne? Shi bai san abubuwan da ya faɗa babu su ba ne? Ai ya san babu su, shi ya san ƙarya yake yi. Kuma ƴan shi amma da suke goma sun san ƙarya yake, kame kame ne. In ka ce fahimta ne, wannan fahimta kai ka fi babanka fahimta? Babanka bai da wannan fahimta. Sauran waɗanda suka fito ɗarurukan mutane shekaru ɗaruruka shekara 1000 ba mai wannan fahimtar. Wahayi aka yi maka wannan fahimtar? Sai dai wahayin shaiɗan.
To kaji yadda bawan Allah nan yake hukunci cewa wai mutum zai yi tunanin cin mutuncin da Malam Abdul Jabbar yau manzo Allah yana kan gaskiya. To gaskiyar lamari mu ba mu ga cin mutunci a maganganun da ya faɗa ya kore su ga manzo Allah ba. Wasu maganganu ne wadda wasun ya faɗe su harafi bisa harafi, wasu kuma ya faɗe su bil ma'ana na cin mutuncin manzan Allah wadda ya kore bai tabbatar ba. Shi Malam Abdul Jabbar korewa yake yi, shi ba cin mutuncin manzan Allah yake yi ba. Inda zai tabbata ya ci mutuncin manzan Allah, mu ne sahun farko dai masa raddi. Saboda mu wannan kamar ƙa'ida ce a wurinmu cewa za mu kare manzan Allah ko da ta hanyar kare shi za ka ga cin mutunci ƙarar ga wani sahabi. Sannan ku kuma kamar wata ƙa'ida ce ita ma ɗabbaƙaƙƙiya a wurinku cewa za ku kare sahabi ko da ta hanyar kare sahabin kuwa an yi karo da cin mutuncin manzan Allah. Za ku ce wani sahabi shaiɗan bai bi ta hanyar da wannan sahabin ya bi. Ko da kuwa a ƙarshe zai zamo kenan shaiɗan yana bin hanyar da manzan Allah yake bi. Tun daga manzan Allah a wurin, amma masu kiɗan sun ci gaba da yi. Sai da wani ya zo ne tukunna. Sai manzan Allah ya ce, da suka gudu, sai manzan Allah ya ce, ai shaiɗan bai bin hanyar da wani ke bi. Haka ka'idar ku take, kuma ka'ida ce kamar wata tabbatacciya. Saboda haka da zai tabbata Malam Abdul Jabbar ya soki manzan Allah, wallahi kafin wani ya buɗe baki mu za mu soke shi. Kuma ya kamata ka gano cewa akwai saɓani tsakaninmu da Malam Abdul Jabbar. Mu sunanmu 'yan Shi'a, shi kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna. Kenan abubuwa ne guda biyu mabambanta, ba abu ɗaya ba ne. So yana da kyau a dinga yin adalci. Ci gaba da sauraronsa.
Ƙirƙira ne kawai da rashin kunya kawai. Amma cikin Buhari kaga kalmar bunsuru, ɗan luwaɗi, mai fyaɗe, kwarto, duk kuma ɗebo waɗannan maganganu a ji a dangana su wa shugaban abin musulmi, shugaban musulmi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama addini, a ji Allah ta masa. Kuma har kana tunanin wai Allah ya baka sa akan wannan.
To ya kai mai sauraro, waɗannan kalamai da wannan bawan Allah ya faɗa, da dai a ce Malam Abdul Jabbar ya ɗebo waɗannan kalamai ya ɗora wa manzan Allah, da sai mu ce ya zage shi, kuma mu za mu fara masa raddi. Amma shi yana cewa ne ya fahimci a cikin hadisin akwai ma'anar waɗannan abubuwan.
Kuma yana cewa hakan bai dace da janabin manzan Allah ba, don haka waɗannan hadisan a wurinsa ba su inganta ba. Illa iyaka idan kana ganin a cikin kalmomin da aka yi amfani da shi a cikin hadisin babu waɗannan kalaman, sai ka ce ya yi taƙawuli wa Bukhari, sannan Bukhari kuma ba manzan Allah ba ne. Sai ka ce ya yi ƙari akan abin da Bukhari ya faɗa, ya ƙirƙiro abubuwan da Bukhari bai ce ba. Yanzu idan na zo na ce Malam Idris ya zagi wane, sai aka bincika aka gano bai yi zagi ba, shikenan sai zamo ni ne yanzu na zagi wane ɗin? A'a, sai dai zamo na yi ƙarya wa Malam Idris, na ce ya ce alhali bai ce ba. Idan kuna so ne ku ce, sai dai ku ce Malam Abdul Jabbar ya ce kaza da kaza na cikin Bukhari alhali babu, shikenan. Amma ba ku ce ya zagi annabi ko ya ci mutuncin annabi ko ya gaya mai baƙaƙen magana ba. Kuma a haka ɗin har kuna ƙoƙarin ku nuna cewa haya cikin littattafanku ko babu, wato a cikin littattafanmu ne da sauran 'yan ɗariƙa ake samun wasu munanan magana. Mu dai saurare shi yadda yake faɗan haka ɗin.
Suke faɗa wannan abin da ke littafansu ne, kuma tarbiyyar da suke musu kenan, sai yasa suke fita suke irin wannan maganganu. Amma da ke su Ahlus sunna babu wani a littattafansu. Kai da Qur'ani da hadisi na raka samu cin mutuncin manzon Allah, sai dai girmama shi, da shi ake tarbiyyar mu, da shi muke tarbiyyar ku. Girmama manzon Allah a bisa koyarwansa, girmama sahabbansa a bisa koyarwansa, ba guluwi, la farid la tafarid wala iftar, menene wala iftar wala tafsir.
To kun ji dai yadda yake nuna cewa irin waɗannan abubuwa na cin mutunci da zage-zage na manzan Allah ai a cikin littattafanmu mu da sufaye ake samu. Amma su a cikin nasu littattafan babu irin wannan. Sai wata mugalada cewa a cikin Ƙur'ani da hadisi ne za ka samu wannan? Shin Ƙur'ani da hadisi ne kaɗai littattafan? Yanzu Minhajus Sunna ba littafin ku ba ne? Ƙur'ani ne ko hadisi ne? Munanan maganganu ba su cikin Minhajus Sunna? Akwai miyagun maganganu a cikin Minhajus Sunna. To ajiye wannan ma. A cikin hadisai babu hadisan da suke cin mutuncin manzan Allah? Ba a hadisi ne aka ce annabi ya tsaya a tsaye ya yi fitsari ba a kan bola? Ba a hadisi ba ne? Ba a hadisi ne aka ce a cikin Sahihu Muslim wasu sahabbai sun shiga wurin manzan Allah ya zazzage su ya la'ance su ba? Abubuwan da suka zo a hadisai munana sai ka ce babu cin mutuncin manzan Allah a hadisi? A akwai. A hadisi ne fa aka ce wai manzan Allah ya fito zai ja sallah, sai ya tuna har an tsaya a cikin abin nan layi, wato har an tsaya an yi sahu, kawai shikenan sai ya tuna cewa shi yana da janaba. Manzan Allah sai ya ce ku tsaya a wurin, shine sai ya je wankan janaba kuma ya fito kansa na ɗigar ruwa. Ba a hadisi ba ne? Ba a hadisi ba ne aka ce annabin Allah Annabi Musa wai mutanensa suna zargin shi da ƙaba, shikenan sai iska ta zo ta ɗaga wannan kayayyakinsa, ya je shi yana so ya yi wanka, shikenan sai ya zo yana bin kayan, sai da ya zo tsakiyar mutane suka duba suka ga bai da ƙaba tukunna, wai shine sanadiyan la takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu. Ba a ce haka ba a hadisi? Yanzu duk abin da ya zo a hadisai daidai ne? Ba hadisan da yake suke cin mutuncin manza Allah ko sauran annabawa? Akwai mana, saboda akwai hadisan ƙarya. Saboda haka yana da kyau malam ya dinga yin adalci. Shi al'amari irin wannan wani abu ne wanda yake yana da kyau idan kana da husuma da wani khasim ɗinka, yana da kyau ka mai adalci. Idan ya zamo baka faɗi abin da ya ce ba, kuma kai mai raddi akan abin da kai ka ce, ba ma shi kai raddi ba, ma kanka kai, ma maganar da ka ƙirƙiro kai raddi. Saboda haka yana da kyau Malam ya ji tsoron Allah, ya san cewa Allah yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu a'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada gaba da kiyayya da wani ya sa ka ƙi mai adalci. Ka yi adalci wa mutum shi yafi kusa da tsoron Allah. A ƙarshe ina so in ce, Allah gafarta malam, tunda kana ganin za ka iya wannan abun, wato abin da ya shafi muƙabala da Malam Abdul Jabbar, har ka ci nasara a kansa, kamar yadda ka yi da'awa cewa ka kore shi a Bauchi a baya, wanda mu ba mu shaidi haka ɗin ba, labari ne mai tsawo. Amma tunda ka faɗi haka, wannan abin da ya shafi tattaunawa da ba a samu yi ba a Kano, ka roƙi a baka dama ku tattauna da shi, shikenan sai ka kare sunna. Yanzu in za ka yi wani abu da za ka burge mutane bai wuce wannan ba, ka neme shi ba tare da ka yi majin da wani ba, wadda kake ga ɗan bid'a ne ko mushiriki ne ko abin da ya kama da wannan. Shikenan sai ka neme shi, sai ku tattauna, sai ka ganar da shi abin da bai gane ba, sai ka fahimtar da shi abin da bai fahimta ba, don ka yi aiki ma addinin musulunci. Ba wai ka koma gefe haka ba kana an tayo maganganu, wannan bai dace ba. A ƙarshe ina kiranka da ka zamo mai adalci, da ka zamo mai ajiye abu a bigiransu. Ba ina cewa wai ka daina sukanmu ko abin da ya kama da wannan ba, mu mun yarda da naƙadi, musamman naƙadi cikin ihtirami, wannan mun yarda da shi, muna yi mu ma. Abin da ba mu yarda da shi ba shine zage-zage da cin mutunci. Saboda haka in har Malam Abdul Jabbar ya aminta sai ku yi zama. Idan bai aminta ba, ka sa karatu ka ɗauko abubuwan da ya riga ya yi a kaset ɗin, ka nemi kaset ɗinsa full ba yankekke ba, ka danna ka yi raddojin abubuwan da ya faɗa. Amma cewa da kake yi ya soki manzan Allah, ya ɓace shi, a yayin da mu kuma muna jin yana cewa bai yarda da hadisan ba ne. To ba ranar da za mu yarda da cewa ya soki manzan Allah, tunda korewa manzan Allah wannan ƙazanta yake yi. A ƙarshe ina cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa maghfiratuhu.